Na in sauka da azaba burshin al'ummanka, na hallaka da su, in tarwatsa su yadda na yi wa al'ummomi da suka gabata, ai ba zan ma al'ummarka haka ba saboda alfarmanka kuma, domin Allah ya ce wa anta fi, alhali kana zamne a cikin su, in hallaka da su yadda na hallaka da al'ummomin annaba da suka gabace ka, wanda annabawan suna cikin mutanensu, Allah ya hallaka da jama'arsu wanda suka bijire musu, sai dai Allah ya tsamo annabawan ya tsiratar da su. Ya Rasulullahi, matsayinka a gunmu ya fi haka, ba za mu yi musu haka ba matuƙar kana cikin su. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa da lisanin hal din, to ya Rasulullahi, ya Allah, ai ka riga ka faɗa min cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kace wataran mutuwa zan yi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah kuma ba zai musu azaba ba matuƙar suna istighfari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza madaitu taraktu fikum istighfar, idan na tafi ma to na bar istighfari a cikin ku, ku yi ta yin ta har zuwa ranar alkiyama. To wannan shi yasa bayan Allah masu hankali daga cikin muminai salihai suka zaɓi hanyar istighfari ta zamanto wato wani babban alƙawari da suka riƙa, tunda sun dubi dama sun dubi hagu sun ga cewa su ba annabawa ba ne, ballantana su zamanto ma'asumai. Haka kuma mabiyansu su ma ba annabawa ne, ballantana su zama ma'asumai. To wanda ba ma'asumi ba miye matsayinsa? Matsayinsa shine gajiyayye wanda zai iya yin laifi ko da yaushe. Dan sabawa Allah tabaraka ta'ala, hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kara musu yadda, sun kai kuka gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce zunubansu sun dame su, laifukansu sun yawaita. Duk da wannan ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai, kullum suna ganin su ba tsarkakakku ba ne, alhali kuwa su ne tsarkaka ɗin. Da suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haka, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce law lam tuznibu, ai ba da a ce ma ba kwa yin zunubi, la khashitu alaikum ma huwa akbar minhu, da na ji muku tsoron abin da yafi zunubi girma. Suka ce ya Rasulullah, akwai abin da yafi zunubi girma? Annabi ya ce ƙwarai kuwa akwai abin da yafi zunubi girma, shine al'ujubu, jiji da kai, jiji da kai, irin yadda abin da halin da wasu mutane wato suke ciki, wanda suke kambama kansu, suna yabon kansu, suna tsarkake kansu, tamkar su ‘ya'yan Allah ne ko abokanan tarayyan Allah ne, ko kuma a Allah maɗaukin sarki ya riga ya sabko musu da wani wahayin cewa su ne kaɗai ya tsarkake, su ne kaɗai ‘yan aljanna. Sai suka tsabbace duk wanda bai shiga tafarkinsu ba, su a gunsu ɗan wuta ne. To wal iyaz billah, wannan ujubun nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya fi zunubi girma. In zunubi bai kai mutum wuta ba, jiji da kai kuma zai kai mutum wuta. Saboda jiji da kai sifa ce wanda take nuna mutum yana ji da kansa kenan, yana ganin girmansa. Shi kuwa Ubangiji subhanahu wataala cikin hadisi sifa ta girma wannan mayafi na ne, duk wanda ya jayayya da ni a cikin sifata ta girma, Allah maɗaukin sarki ya ce zan jefa shi cikin wuta, ba zan kula ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah.